Da yawa ana samun matsala ta intihali a yanzu, musamman lokacin web ɗin nan. Sai su fito da web, sai a zo duk an zo abu kawai sai a ce kaza ne. Na ga mutuwar musulmin Ingila wajen barawacin sun tashi kwantan web da aka yi na wani duk abin da aka zo da shi na hadisi a web ɗin, sai su ce wannan hadisin ƙarya ne da ifin maudu. Da su mutanen Ingila suka dinga bi a hankali sai suka tarar Yahudawa ne, ba abin da suka sani na ilimin matsalolin hadisi, kawai sun samu musulmi sun zama tubus, suna da ƙuya, sun raina masu ilimi. Kowa zai shiga Google, zai shiga wani abu ya karanta ya ga wai wannan abin zai dogara da shi. Saboda haka sun mai da musulmi zama raƙumi da akala, kawai sai su yi ta jin su suna ta faɗar abin da suke so. To in ya je karanta wannan aka ce ba hadisi ba ne sai ya yadda, amma masana hadisin da suke nan gudugun gudugun a duniya ba zai je gurinsu ba. To yanzu nan sai a yi wani abu, sai a yi wani abu kuma gamu da ƙuya. Ko lokacin da muka na ɗauki ɗalibai magana akan ta haƙiƙi, yadda aka zo kan hadisi, ya ga musu fuska biyu ake yin ta haƙiƙi akan hadisi. Ɗaya fuskar shine ka ciro littafin da ya zo da hadisi, in Maliku ya rawaito sai ka fito da shi a babin mai amuwaɗa a lamba ta nawa hadisin, in Muslim ya rawaito a babin mai a juzu'i na nawa a lambar sa nawa, duk wa'annan akwai. To akwai kuma ɗaya hanyar, ita ce tafi wahala. Idan ka samu wannan hadisin da aka yi wane ne ya rawaito shi, ka ga abin da ya faɗa, to ko ba za ka haƙura ba sai kai ta bin ruwayoyi daban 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 da duk aka yi a saulu tafi da ya shafi wannan hadisin. Sannan sai ka bi wannan hadisin har sai ka gano cewa wannan hadisin mutlaki ne an bar shi haka, ko kuma muƙayyadi ne, wani hadisin ya zo ya yi ƙaidinsa, ko kuma hadisi ne wanda wani hadisin ya zo ya takhasisinsa, ko kuma wani hadisin ya zo ya shafe shi. Duk sai ka bi wannan ka gama sannan ka tabbatar da matsayinsa. To wannan mutumin yau muƙiyaci ba sanya wannan. To shi sa da abin da ya zo mutum ya karanta a wani littafi aka ce kaza ba daidai ba ne, ko sai ya ɗora mutanensa a kai ba tare da ya bincika ba. Wannan haɗari muke ciki yanzu sosai da sosai, saboda muna ɗaukan addini kamar wasa, ba amana ba ce. Don haka ana ta samun irin nan. Ko a nan kun san ta shekara akwai Malam Usman Usman Zagi, Allah ji kansa, suna koyarwa SAS, sun sami irin wannan. Aka sami yara sun zo sun shiga makaranta sun yi karatu har sun zo ƙarshen shekara, sun yi haya Islamic studies, sun karatu, karanta muktasar, sun karanta balaga, duk sun yi karatu. To akwai malamin mathematics. To a cikin yaran akwai wanda shi mathematics yake burge shi, sai ke bin malamin har gida ya masa wanke-wanke, masa hidima, ya komai, ya miliƙe masa. Da nan sai ce masa, malam zan musulunta. Kai wani za ka musulunta? Ta kai ba musulmi ce, shi ba musulmi ba ne. Ya ce turo su aka yi, lissafa su da S da Aliya da GET, sai gwale ya faɗi da aji kaza da kaza da kaza, duk turo mu ake mu zo mu yi wannan karatun. In an gama, in mun fita za a dinga ba mu dama mu dinga rubuta littattafai da larabci. Idan mun rubuta matsala 10 ta musulunci, sai mu rubuta ra daidai, sai mu saka dafi guda ɗaya. Da haka da haka za mu gurɓata addina. To wannan shine haɗarin da masu yin karatu yanzu ba sa lura da shi. To shi yasa ake da haɗari da abu ya zo sai mutum ce wannan ba addini ba ne, ba kuma duba yi ba. Wani abin da ya kan shi a nan shi kenan, bai zai ya bi sauran ruwayan ya ga inda ko aka cire wannan ko wani abu ba. Yanzu kamar misali a ce wanda ya taɓa al'aurarsa in yi alwala alwalarsa ta warware, har wannan ba magana ba ce. Ai kaga ran da Annabi sai shiga Madina aka yi masa wannan tambayar, ce wanda ya taɓa al'aurarsa da hannunsa ce bid'atun minka. Amma da ya tafi Khaibara bayan shekara 5 sai ya ce wanda ya taɓa al'aurarsa al'aurarsa ta warware. To me yasa ba za ka duba wancan ba? Wannan ya shafa wannan. Shi na Allah kiyaye mu. Shi yasa Yahuda sun samu dama yanzu za su yi ta ɓata sha'anin addini, saboda wanda suke jagorancin shi'a sun ɗauki abin kamar wasa, ba a tsaya tsayin daka a zage dantse. Duk wanda izo da wani wasa A zama humatul Islam, a maganta shi, a tsare abin da yake kaiwa daidai ba, a ta bincika abubuwa iri-iri. Akwai wanda ya dinga wata mace da ta dinga magana, ita ta haura shekara 40, yan uwanta iyayenta sun hana ta ta aure kaza kaza. A cikin tsarin musulunci na akwai zalunci, tana neman taimakon duniya. Ita ma da suka bincika sai suka tara wani bai ne, namiji ne, kana ta ne don bata sunan musulunci kurum. Kuma dai yan kiɗan ka na jiwo a cikin musulmi, kowa da ya gani sai ya hauka ya zauna, sai a dinga bata irin wani musulunci, malamai sun zo da uwa mai tsauri, sun takura yara, sun yi kaza kaza. Kawai an same mu ciki tabus. Abu ɗaya ne kawai, wannan addinin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, Allah da gaske ne kuma gaskiya yi alaihi salam. Ko musulmi su tsaya su kyautata su gyara, ko su shiru, gobe Allah subhanahu wataala ya tambayi kowa akan amana. Wanda kuma shi ba musulmin ba ne, ko kuma munafiki ne, ko zindiki ne, ko ya karɓo kuɗi a wani guri yana so ya ɓata wannan addinin, to abinsa ɗaya ne. Yadda ka san ka hura wuta gadan gadan, ka ɗebo galan galan na fetur ka ce za ka kashe, haka zai. In dai wannan addini sai ya murƙushe shi, kuma sai ya ci gaba, shi kuma sai ya kare, sai ya kare. Wato wannan addinin a kiyaye shi.